'Yan uwa, wannan haɗin da zan yi bayani haɗi ne wanda yake ƙara ƙarfin gaba a cikin minti 15 kacal. In kana buƙatar ƙarin ƙarfin gaba, ka yi amfani da wannan fa'ida. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Kamar yadda na faɗa, wannan magani ne na ƙarin ƙarfin gaba. Duk wanda ba shi da ƙarfin gaba, yake da matsala ta raunin gaba, wannan fa'idar ya yi ƙoƙari ya jarabta ta a cikin ƙanƙanin lokaci wanda yake daidai da minti 15, za ka samu ƙarfin gaba ƙwarai da gaske. Ko da idan ka zo saduwa da iyali, gaban bai miƙewa sosai, yana tashi da rauni, baya iya tsayawa cas. Ka yi amfani da wannan fa'ida. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da kake buƙata ga su kamar haka. Da farko za ka samu ɗanyen citta guda ɗaya wacce take madaidaiciya, sannan za a samo lemon tsami madaidaici guda ɗaya, sannan za a samo kanumfari. Yanda za a haɗa kuwa shine za a samo citta guda ɗaya, a kankare bayanta, sannan a yayyanka ƙanana-ƙanana, sannan za a samo lemon tsami guda, a raba shi biyu, rabi za a ɗauka, sai a yanka shi ƙanana shi ma, sannan ka kawo kanumfari guda 10, za ka haɗa su a cikin ruwa kofi ɗaya ƙarami, sannan a ɗora a kan tukunya a tafasa. Bayan ya tafasa sosai, a sauke a bari ya huce, sannan a tace, a kawo zuma kofi ɗaya a zuba a ciki, a juya, a sha minti 15 kafin ka je ga iyali. Insha Allahu duk matsalar da kake da ita ta rashin ƙarfi da rauni, ranar da ka sha wannan haɗi ba za ka ji kunya ba, domin za ka je ka cikakken ƙarfi za ka samu ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Sannan kar ku manta, idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.